Bismillahirrahmanirrahim. Daren baƙin ciki. Babi na 19. Ko a jikin Dijatu, kullum ta yi sallah tana addu'ar Allah ya kare ta daga sharrin Kwanto da sauran mazan da ke damunta a gurin. Sai dai abin da yake ba ta mamaki, bai wuce ganin kusan idon duk wanda ke zuwa gurin yanzu yana kanta ba. Duk 'yan matan gurin kamar ba a ganin kowa, kowa burinsa ita ɗin dai. Yau tana ta ƙoƙarin zuba abinci domin ta fara sabawa da zuba abincin. Ita kuma Hajja tana gefe tana kallon yadda suke yi. Kwanto ya shigo gurin. Kallo ɗaya ta yi masa gabanta ya yanke ya faɗi. Ya kalle ta yana murmushi. Nana, kin ga yadda kika yi kyau kuwa yau, kamar kin fi kullum kyau fa. Ta saci kallon Hajja ta yi yaƙe tana magana a hankali, sannu da zuwa. Ya ɗaga mata hannu yana magana, babu wani maganar sannu da zuwa. Yau dai dole sai na fita da ke domin na gaji da mafarkinki cikin baccina. Yanzu dai ki zubo min irin haɗin da na saba ci. Ta kalli Hajja wacce ke kallon su, shi kuma sai ya wuce gurin Hajja kai tsaye ya zauna a gefenta. Hajja tana kallon sa cikin yanayin murmushi. Manyan duniya Kwanto, ganinka ya fi ganin shugaban ƙasa. Ya fashe da dariya yana faɗin, wani lokaci kikan zuga ni fiye da kima fa Hajja. Hajja ta yi murmushi, to ai ni ka ban taɓa ganin shugaban ƙasa ba, ka ga dole na ce ka fi shi ko? Yana gyaɗa kai, haka ne. Amma Hajja, wai yarinyar nan wacce iri ce ne? Duk abin da ya kamata na yi ta ƙi bayar da kai bori ya hau. Ni fa wallahi ban taɓa jin mace cikin raina kamar ta ba. Ya kamata ki yi wani abu a kai fa. Idan ba haka ba, ba zan haƙura da zuwa gurin nan, domin duk sanda na kalle ta sai na ji kamar zan mutu a zaune. Hajja ta gyaɗa kai, kullum ina gaya maka yarinyar nan sabuwar yankan rake ce. Idan ka bi komai a hankali za ka samu abin da kake so. Domin ka san irin su Nana idan idonsu ya buɗe sun fi kowacce mace daɗin sha'ani. Ya yi tsaki ya kawar da kai. Haka kike faɗi kullum, amma har yanzu na kasa gani a ƙasa ne. Daidai lokacin Dijatu ta ƙaraso gurin ɗauke da abincinsa cikin manyan farantai, ta ajiye masa a gabansa. Ya bi ta da kallo tamkar maye. Sai ta miƙe za ta bar gurin, Hajja ta dakatar da ita ta hanyar magana. A'a, dawo ki zauna ki taya shi cin abincin, bari na je na ci gaba da zubawa. Hajja ta miƙe ta bar gurin. Kwanto kamar jira yake yi ya fara irin surutun da ya saba yi mata. Cikin ranta tana jin kamar ana caccaka mata allura ne a zuciyarta. A duniya tana jin bayan Biji ba ta ƙara tsanar wani mutum kamar Kwanto ba, sai dai ba ta da yadda za ta yi. Dole ta biye masa suka ci gaba da hira. Lokacin da suka tashi daga siyar da abincin kowa ya riga ta shiga ɗakin. Fanta tana kwance a kan tabarmarta ta lulluɓe kanta da zani domin tun yamma zazzaɓi ya rufe ta, Hajja kuma tana zaune a gefen gadonta tana huci. Akwai alamun yau babu inda za ta fita, domin sauran 'yan matan ne kawai ke kwalliya. Tana shiga Hajja ta ƙwala mata kira cikin gadara, "Ke, Nana zo nan." Da sauri Dijatu ta ƙarasa gabanta ta durƙusa. Hajja ta doka mata tsawa cikin faɗa, kin ga ni fa duk wannan ladabin naki bai taɓa burge ni ba. Idan har kina son mu shirya da ke dole ne ki saki jikinki ki bayar da haɗin kai ga masu ƙaunarki. Kin san dai ni ba uwarki ba ce ba da zan yi ta lallaɓa ki ba ko? Idanuwan Dijatu suka ciko da ƙwalla. Ta san inda maganar Hajja ta dosa, don haka cikin kwantar da murya ta fara magana. Ki yi haƙuri don Allah. Ta ƙara ɗaga mata hannu gami da dakatar da ita. Haka kika iya, da an yi magana ki fara bayar da haƙuri. To bari na gaya miki, gurin nan da kika ga na gina gurin siyar da abinci filin gwamnati ne, gwamnatin kuma ta ƙaramar hukumar Kwanto. Kwanto yana daga cikin mutanen da suka tsaya min har na samu gurin nan, ta ci gaba da masifa. Kuma duk macen da ta baro gaban iyayenta ta taho duniya ta shigo bariki, wani maganar kamun kai da tsare mutunci ya ƙare kuma. Idan za ki saki jiki ki ci arziki to, idan kuma ba haka ba wallahi zan iya sallamar ki. Duniyar ai da faɗi ko? Dije ta kalle ta cikin fargaba, kalmar sallamar ta firgita ta matuƙa. Idan Hajja ta sallame ta ina za ta saka ranta, ina za ta shiga? Cikin rawar murya ta yi magana. Don Allah ki yi haƙuri, wallahi tsoro nake ji. Mene ne abin tsoro? Cinye ki za a yi ko kuma naman jikinki za a yanka iye? Yakura da ke kwalliya ta saka baki. Hajja, idan kin kula da yarinyar nan fa tun da ta zo gurin nan wani kallo kafirai take mana. Motsi kaɗan sai ki ga ta kama wani sallah ko ta dinga kallon mu sheƙeƙe. To idan haka ne ai ta wuce gabas kai tsaye maimakon nan ko? Hajja ta kuma faɗa a fusace. Dijatu dai ta kasa magana. Ta inda Hajja ta shiga ba ta nan take fita ba. Har sai da sauran matan suka bar gurin sannan ta sassauta ta kwanta. Dijatu ma ta kwanta a gurinta cikin damuwa. Ta samu.
Ta sayi wata ƙaramar tabarma. Kamar kuma wacce aka tsikara sai ga Hajjan ta miƙe ta ɗauki wayarta da ke ƙara ta kara a kunnenta. Bayan ta gama magana sai ta ɗauki kayan kwalliya ta fara gyara fuskarta. Ba ta kula Dijatu ba, ko ƙala ba ta ce mata ba ta fice daga ɗakin. Dijatu ta bi ta da kallo cikin damuwa, ita tana mamakin yadda ba sa gajiya da fita kullum. Duk lokacin da suka tashi daga aiki burinta kawai ta yi sallah ta kwanta ta huta, amma su sai ta ga ko a jikinsu, burinsu kawai su fita. Amma ta kula akwai wasu magunguna da ta ga suna sha, tana zaton magunguna ne ke taimaka musu gurin ɗauke musu duk wata gajiya. Sai da ta tabbatar Hajja ta fita sannan ta miƙe da sauri ta rufe ƙofar ɗakin, ta nufi banɗaki da gaggawa, domin daman sallah take son yi amma tana tsoron yi saboda har sallar da take yi ta fuskanci kamar ita ma laifi ce. Bayan ta idar da sallah ta ɗaga hannu tana roƙon Allah a kan ya sa kar Hajja ta kore ta daga gurin nan, domin ta saba da su, sannan idan ta bar gurin ba ta san ina za ta je ba. Tana cikin addu'ar a zuciyarta idonta yana zubar da hawaye ta ji motsi. Ta kalli ɓangaren Fanta sai ta ga ita ce ta tashi a gigice ta nufi banɗakinsu cikin gaggawa. Mamaki ya kama ta ganin irin yadda ta wuce da sauri kamar ba ita ce ta wuni a kwance ba. Tana daga nan ta dinga jiyo kakarin Fanta da ƙarfi. Tsoro ya shige ta sai ta miƙe da sauri ta leƙa banɗakin. Sai ta hango Fanta durƙushe tana ta kelaya amai. Da sauri ta ƙarasa gurinta tana mata sannu. Ta ɗebo mata ruwa a cikin gwangwani ta miƙa mata, lokacin da ta fuskanci ta gama aman. Fanta ta ɗauki ruwan ta wanke bakinta. Dijatu ta kula kamar ba za ta iya tashi ba ne bayan ta gama aman da take yi, don haka ta kama ta suka shiga cikin ɗakin. Bayan sun shiga Fanta ta nuna wa Dijatu wata jaka tana magana a hankali, "Don Allah buɗe jakata za ki ga wani magani cikin ambulan ki ɗauko min na sha." Da sauri Dijatu ta fara yin abin da Fanta ta roƙe ta da ta yi. Ta miƙa mata maganin sai ta ƙara yi mata magana, "Ɗan ba ni ruwa." Dijatu ta miƙe da sauri ta nufi gurin da suke ajiye ruwa ta ɗebo mata. Fanta ta amsa ta sha maganin sannan ta kwanta. Dijatu tana yi mata sannu. Zuwa wani ɗan lokaci Fanta ta kwanta ta lumshe idonta sai bacci ya ɗauke ta. Dijatu ta kasa bacci, ta tsaya tana kallon Fanta cike da tausayawa. Ko yanzu da a ce ita ba ta gurin waye zai taimaka wa Fanta? Ta kula tun safe da ta fara rashin lafiyar nan babu wanda ya kula da ita. Ko da ta yi ƙoƙarin zama da ita da yamman Hajja ta ce su fita gurin siyar da abinci, abin da ta san an yi mata kawai shi ne an miƙa mata abinci, sai sannu da suke mata. Amma kamar babu wanda ya damu da cutar Fanta ɗin. Wannan wacce irin rayuwa ce da babu ruwan wani da wani? Da safe ita ce ta taimaka wa Fanta ɗin ta shiga ta yi wankanta don ta ji daɗi. Kasancewar tana da ɗan kuɗi a hannunta ta siyo musu ruwan shayi da biredi. Ta lallaɓa Fanta ɗin ta sha da ƙyar sannan ta ƙara shan maganin, sai jikin nata ya ɗan yi ƙwari. Fanta ta kalli Dijatu da ke zaune tana magana a hankali. "Nana, na ɗan ji daɗin jikin nawa yanzu, don Allah ko za ki raka ni asibiti? Domin ban yarda da kaina ba, jikin nawa babu daɗi matuƙa. Ina tsoron kar wani mugun abu ya faru da ni." Cikin sauri Dijatu ta ce mata, "Babu damuwa, bari na shirya sai mu je." Ta miƙe ta fara ƙoƙarin shiryawa, tana kallon sanda Fanta ta saka hannu can ƙasan jakarta ta ɗauko wasu kuɗi masu yawa, ta soke a jikin zaninta sannan suka fice daga ɗakin suka kulle ta waje. Daga waje suka haɗu da Bala ya kalle su cikin mamaki. "Wai Fanta daman kina gidan nan yau?" Dijatu ce ta ba shi amsa da sauri, "Ba ta jin daɗi ne." Bala ya yi dariya yana magana cikin zolaya. "Ai ba sai kin faɗa ba Nana, na san cuta kawai take iya ajiye matan nan cikin gidan nan. Yadda kika san injinan saƙa haka suke, ba sa gajiya da kwanan gida." Fanta ta dalla masa harara cikin ɓacin rai ta kama hannun Dijatu da zummar su wuce. Bala ya fashe da dariya. Dijatu ta jima da kula da matan nan sam ba sa shiri da Bala. Su sun mayar da shi kamar wani bawansu ko ɗan aikensu, yayin da shi kuma yake musu kallon wasu sakarkaru. Har suka isa asibitin tana saƙawa da kwancewa a kan alaƙar da ke tsakanin mutanen. Wani irin asibiti ne ba irin na garinsu ba, sannan ma'aikatan asibitin ma ba irin wanda ta saba gani a garinsu ba ne. Yawanci maganganunsu da Turanci suke yi, tana fahimtar wasu maganganun da suke yi. Bayan ana rubuta masu wani kati Fanta ta shige wani ɗaki ta ce ta jira ta a nan inda take zaune. Tana zaune shiru sai ga Fanta nan ta fito daga cikin ɗakin a gigice kamar wacce aka yi wa duka. Ta nufi gurin Dijatu ta zauna jikinta sai rawa yake. Dijatu ta kalle ta cikin matuƙar damuwa tana magana. "Yaya dai Fanta, me suka ce yana damun ki?" Cikin alamun kuka Fanta take magana. "Na shiga uku.
Idan Hajja ta ji abin da ya faru da ni korata za ta yi. Na sha wahala Nana kafin na samu zama gurin Hajja. Na yi yawo gidajen karuwai kala-kala. Idan na rabu da Hajja masifa ce. Zamana da Hajja kamar ina cikin gidan iyayena nake ji. Ko babu komai ko ban samu wanda zai fita da ni ba, ina da ci da sha har da albashi ƙarshen wata. Na shiga uku. Tana magana idonta yana zubar da hawaye. Hankalin Dijatu ya ƙara tashi ta riƙo hannun Fanta cikin lallashi tana magana. Mugun ciwo ne suka ce yana damun ki ne Fanta? Dijatu ta ƙara tambayar ta. Cikin hawaye Fanta ta ci gaba da magana. Da ciwon ke damuna zan iya ɓoyewa har abada kowa ba zai sani ba. Amma abin da ke tattare da ni dole kowa zai gane, ciki ne da ni Nana. Dijatu ta zaro ido cikin fargaba domin ta san mene ne ciki. Ƙawayenta da dama sun haihu ta kuma san irin wahalar da suka sha suka haihu. Amma tashin hankalinta ɗaya, ita Fanta ba ta da miji za ta haihu, duk da ta san cewa kusantar namiji ne ke samar da ciki. Cikin ruɗewa ta ƙara tambayar. Wane ne ya miki ciki, Fanta? Ina zan sani Nana, babban tashin hankalina ina shan magani fa. Kuma wallahi Hajja tana mana gargaɗi. Ta sanar da mu cewar duk wacce ta yi ciki ba za ta zauna a gurinta ba, domin za ta iya kashe mata kasuwa da ƙazantar yaronta. Don haka duk wacce ta samu ciki ta sani kamar ta sayi lasisin barin gurinta ne. Shin yanzu yaya zan yi da raina idan Hajja ta ji wannan magana? Dijatu ta yi shiru domin ba ta da amsar da za ta ba ta ko kuma shawara. Domin dai ta san an ce idan mace ta samu ciki sai ta haihu ko kuma a ce ta yi ɓari. Sai ta ji zuciyarta ta karye cike da tsananin damuwa ta kasa ƙara cewa komai. Fanta ta ci gaba da magana. Amma mun yi da likitan zai zubar min, zai raba ni da shi. Don haka don Allah kar ki ce za ki tafi, ki jira ni idan aka min sai mu koma gida. Amma ki rufa min asiri kar ki sanar da kowa wannan maganar, kin ji ko? Dijatu ta ɗaga kai cikin mamaki. Ta yaya za a raba ta da cikin da Allah ne ya ba ta shi? Sai dai ba ta samu damar tambayar Fanta ɗin ba ta miƙe ta koma ɗakin da ta fito. Dijatu ta yi shiru cikin fargaba da damuwa. Ba ta san mene ne zai biyo bayan abin da ke shirin faruwa ba. Amma dai a cikin ranta tana yi wa Fanta addu'ar Allah ya ba ta lafiya su koma gida kafin Hajja ta koma. Sai wajen azahar sannan Fanta ta fito a jigace kusan awa 4 tana cikin ɗakin. Da ƙyar take iya tafiya duk fuskarta ta yi wani iri kamar wacce ta yi jinyar wata guda. Dijatu ta miƙe da sauri ta kama ta suka nufi hanyar fita, saboda Fanta ɗin tana mata alama da su tafi. Daga nan bakin asibitin shatar mota suka ɗauka, domin akwai nisa matuƙa tsakanin asibitin da can gurinsu, shi asibitin ya fi kusa da gari. Domin sai da suka ratsa cikin wasu unguwanni kafin su kai ga asibitin. Sun yi sa'a lokacin da suka koma gidan babu kowa har Bala ma ba ya nan. Don haka bayan Fanta ta shiga ta kwanta Dijatu ta fito da sauri ta ɗora mata ruwan wanka. To masu saurare, bari mu dakata a nan shirin.